Rahotanni dai sun bayyana cewa kaman na da alaƙa da wani samame na musamman daga mayyar jami'an tsaro suka gudanar haɗin gwiwa da hukumar ta hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a nan Kano, wanda ta samu nasarar kame waɗannan mutane wanda suke bayyana cewa bayanai sun tabbatar masu da cewar su ne suke maye fake da agana wajen sakawa matafiya ƙwayoyi a jakunkunan su a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu da ke nan Kano, wanda ta bayyana cewa su ne bayanai suka tabbatar musu yadda suke sakawa matafiya Saudi Arabia ƙwayoyi a jakunkunan su daga nan filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu da ke nan Kano. A cewar hukumar, uwar gida Maryam Usaini Abdullahi da kuma Abdullahi Bahijja Aminu sai kuma Abdulhamid Saddiq mutane ne da basu jaba basu gani ba da kuma suka tafi ƙasar ta Saudi Arabia domin gudanar da ibadar umara, amma abin takaici sai gashi a halin yanzu sun ƙare a hannun hukumomin tsaro a ƙasar ta Saudi Arabia, waɗanda ake zargin sun shigo da ƙwaya ƙasar ta Saudi Arabia, amma dai bayanai basu ma san da ƙwayoyin a jakunkunan su ba. Waɗannan mutane dai a halin yanzu da ma ƙarin wasu da ke hannun hukumomi na Saudi Arabia, idan dai har an tabbatar da al'amarin, kan iya fuskantar hukuncin kisa. A lokacin da yake zantawa da manema labarai, babban daraktan yaɗa labarai na hukumar ta NDLEA na ƙasa, Femi Baba Femi, waɗannan 'yan Najeriya waɗanda basu ji ba basu gani ba sun tashi ne daga filin sauka da kuma tashin jiragen sama na Malam Aminu da ke nan Kano zuwa birnin Jiddan ƙasar Saudi Arabia tun a ranar 6 ga wannan wata da muke ciki. Amma cikin mamaki sai hukumomin tsaro a can ƙasar ta Saudi Arabia suka tsaye da su, wanda daga bisani suka bayyana musu cewa wai an ga ƙwayoyi a jakunkunan su, al'amarin da suka bayyana cewa su basu ma san da zaman su ba. Baba Femi ya ƙara da cewa waɗannan mutane har dai zuwa yanzu, waɗannan mutane da suka tafi ƙasar Saudi Arabia domin yin ibada su kuma dawo cikin iyalansu da 'yan uwansu, amma sun ƙare a gidan ajiya da gyaran hali. Ya ƙara da cewa waɗannan mutane waɗanda suka bar filin saukan da tashin jiragen sama na Malam Aminu suka kuma bi jirgin Ethiopia, yaya da zango ne a ƙasar ta Ethiopia kafin daga bisani saukarsa a Saudiya, aka kuma laƙaba musu cewa akwai ƙarin jakunkuna guda shida waɗanda suke tare da su, al'amarin da a ƙarshe aka gano waɗannan ƙwayoyi a cikin su. Ya ƙara da cewa ita kuwa uwar gida Maryam Usaini Abdullahi ta tafi ne da jakarta mai nauyin kilogram 9 kacal tun a ranar 6 ga wannan wata da muke ciki, wanda kuma jakar bata kai ga ƙarasawa ƙasar Saudi Arabia ba sai ranar 16 ga wata. Amma abin mamaki, ko a lokacin da suka je ɗaukanta sai abin ya zama ƙaya. Ya ce waɗannan zarge-zarge da suka biyo bayan waɗannan alhazai da basu ji ba basu gani ba, a halin yanzu dai suna riƙe a hannun hukumomin na Saudi Arabia har sai abin da hali ya yi kan batun bincike. Baba Femi ya kuma ƙara da cewa iyalan waɗannan alhazai sun rubuta ƙorafinsu kai tsaye zuwa hukumar NDLEA, wanda daga nan suka fara gudanar da bincike. Yana mai cewa binciken ne ya kai su da kama wani mutum ɗan shekaru 55 a duniya mai suna Muhammad Ali Abubakar, wanda aka fi sani da Bello Karama, wanda ke zaman ɗaya daga ma'aikatan wani kamfanin da ke kula da jakunkunan matafiya na Skyway. Binciken wannan ƙwaya shine ya kai ga aka kama shi wancan mutum wanda ya bi jirgin Egypt a dai wannan rana zuwa ƙasar ta Saudi Arabia. Baba Femi ya ci gaba da cewa ko da jakunkunan da aka zuba waɗannan ƙwayoyi an samu nasarar kama su ne a filin saukan da tashin jirage na King Abdulaziz da ke birnin Jiddan ƙasar ta Saudi Arabia. To sai dai ko da aka biyo asalin su shine dangane da waɗancan mahajjata. Daga nan ne dai ya ce bincike ya ci gaba da kaiwa har kan shi Aliyu Abubakar da ake wa lakabi da Bello Karama, wanda bincike kai suka gano yadda ya saka musu jakunkunan a jirgin Ethiopia, wanda shi ma dai a wannan rana ya bi kuma jirgin wanda suka tsaya a birnin Addis Ababa kafin daga nan su kuma ƙarasa ƙasar ta Saudi Arabia. Ya ce wani abin mamakin ma shine shi Ali Abubakar Muhammad wanda ya tafi ƙasar ta Saudi Arabia a dai wannan rana ya hau jirgin Egypt Air, saɓanin jirgin Ethiopia da ya jera waɗancan jakunkuna a ciki ya tantance su, kasancewar bayanai sun tabbatar da yana da ido a gun. Ya ce ko da zarge-zarge ma suka ci gaba da ƙarfafa, wanda daga bisani bincike haɗaka ce ta masu irin wannan laifi da suke faka ido su sa wa matafiyi ƙwaya a jakarsa. Ya ce cikin rashin tausayi haka suka ɗauko waɗannan jakunkuna da ƙwaya a ciki, suka kuma saka sunan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba zuwa ƙasar ta Saudi Arabia, duk da sun san irin mummunan haɗarin da suka jefa rayuwarsu a ciki, wanda hakan ta kai ga saukarsu a ƙasar ta Saudi Arabia ke da wuya, hukumomi kuwa suka kame su. A don haka ne ma a halin yanzu ita uwar gida Maryam Abdullahi da kuma ƙarin waɗannan mutane biyu da a halin yanzu suke riƙe a hannun hukumomi a ƙasar ta Saudi Arabia, ana zargin su ne da laifin da tun da a nan ta tabbata ba su ma san yadda ya faru ba. Baba Femi ya kuma ƙara da cewa akwai ƙarin mutum shida wanda bincike a halin yanzu ke nuna musu da cewa suna hannu, yayin da Ali Abubakar Muhammad da kuma wani Abdulbasid Adamu sai kuma Murtala.
Akande da Olalekan, sai kuma Celestine Yakok, dukkaninsu sun zo hannu, kuma nan da ɗan wani lokaci za a miƙa su kotu. Ya ce dukkaninsu sun kuma amsa laifin da ake tuhumarsu da shi, wanda shi Ali ya tabbatar da cewa ya kawo jakunkuna guda bakwai, yayin da ita kuwa Celestina ta tabbatar da cewa har sun ba su ladan gaban ₦100,000, tare kuma da wani mai suna Jazuli Kabiru wanda ya kawo jakunkuna guda huɗu, shi ma kuma ya tabbatar da cewa ta wannan mummunan aiki ya karɓe ta. Yayin da shi kuwa Ali ya bi jirgin Egypt Air ne tare da da'awar cewa zai tsallake, har ma dai suke cewa shi Alin ya ba su ₦200,000, wanda a ƙarshe shi ma Jazuli suka gutsura masa ₦100,000 a ciki. Baba Femi ya kuma ƙara da cewa hukumar NDLEA bisa jagorancin shugaban hukumar Brigadier General Buba Marwa mai ritaya ba za ta lamunci duk wani salo na sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ba. Za ta ci gaba da bibiya tare da tabbatar da cewa duk lokacin da aka samu wani al'amari makamancin haka sai ta bi kadi ko ta wani hali.
Shi tsari na doka, ai dama gwamnati take da hurumi akan jama'ar da take mulka a ƙasarta. Duba da ganin yadda zamani ya lalace yanzu, yanayin rayuwa da muke ciki, za a ga kana ɗan maintenance abu naka ba shi da wani yawa sosai, amma wasu mugaye suna can a gefe sai su zo su yi ƙoƙari su ga sun raba ka da wannan abun ta hanyar da bai dace ba. So ina tunanin in dai gwamnati ta yi wannan tsari akan wannan lalata da ake a ƙasa da cutar da al'ummar ƙasa da ake, gaskiya wannan abu ne mai kyau. Kuma ba abin da za mu ce wa gwamnati sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara jagoranci akan tsare-tsaren da take fitowa da shi na kiyaye hakkin al'ummar ƙasarta. Shi sannan ina da tambaya akan kamar tsari na shi yanayin rajista, kamar kamfani da muke mu'amala da shi na POS, maybe ban sani ba dai ko da wurinsu za mu je mu amfani da POS mai rajista akan daƙi wannan tsari, ko kuma dai ita CBN za ta sa mana wani website da za mu yi using.
Shine babban duk abin da za a fara yi. Sannan kuma akwai POS zai zama da za a samu POS mai thumbprint, wanda idan mutum ya zo ciran kuɗi, instead of password sai sa thumbprint. So idan ba katin ka ba ne, na wani ka ɗauko, thumbprint ne zai nuna mana cewa wannan ba naka ba ne. Amma dan dai ka zo min da kati na ɗauki information, zaka ka san wanda ka sato kayansa, ka san information ɗinsa, so abin da yake nan zaka bani. Kuma POS baya nuna hoton mutum. Ba kowane banki ne kai zaka, akwai bankin da za a gan ka shiga za ga hoton wanda yake kai, to amma ba kowane banki ba ne. So ko su samar da system ɗin da idan mutum ya ciri kuɗi zaka iya shiga information ɗinka ka ga hoton da ke kai na bankin mutum ne a kai ko ba shi ba ne, ko kuma ya zama yana da thumbprint in ka sa thumbprint. Amma dan wannan abun
Da cuta, let's say kamar zazzaɓi, kashi irin na haƙori, ciwon kai, hawan jini da abubuwa makamantansu. An zauna ga ulcer. Ulcer ita ce babban abu ma, amma kuma wallahi wani abin mamaki, ko din garin nan gari ne na masu noma da kuɗi a hannunsu, maganinmu na hawan jini wallahi tallahi ba a samu, bai samu shiga da yawa ba.
A baya kun raba magani sama da na mutum 500, yanzu kuma na mutum nawa kuka raba?
A yanzu ai mazaɓan nan akalla ba ƙasar ba, ina gaya maka tun da muka zo wannan wuri, akalla ba ƙasar ba mutane sama da 2,000 sun amfana da wannan magani a wannan mazaɓa ta Gwanda. Allah cikin ikonsa kuma da mun samu wakilin dagaci sun ba mu karɓa, sun karɓe mu hannu biyu. Akwai shi limamin gari, akwai manya-manyan wannan mazaɓa. An zauna mun yi abin nan cikin mun fara yi cikin.
Yanzu maganin kamar da wane da wane ne kuka fi bayarwa?
Gaskiya magani abin da ya fi damun mutane a wannan lokacin akwai zazzaɓi da malaria, sai kuma ƙananan yara da suke fama da haƙori da sauransu. Wannan abin ya fi damun mutane, har manyan ma an kai kowa in ya zo wani za a kawo maka shi zazzaɓi, temperature ta yi sama haka, zaka gani a jikin yaro yayi zafi zum haka, kana yana zuwa ma ka san zazzaɓi ne, malaria. Sauro yana cizon mutane nesa ba kusa ba, akalla ba ƙasar ba. Kuma mutane mun shiga da magungunan nan ko mutane sun karɓi maganin nan.
Yanzu wani kira da za ka yi ga shi wato Abba Didiyan da yake gudanar da wannan foundation?
To a kiran mu da muke yi ga shi mai girma Matawalle, wannan aikace aikace da aka ɗauko, irin wannan aikace aikacen wallahi tallahi sadaqatu jariya ce. Wallahi iya addu'a kaɗai da ake yi a wannan tsarin, addu'a kaɗai da ake wa da fatan alkhairi da ake wa wannan tafiya ta DDN da shi karan kansa, hatta mu karan kanmu wallahi mutane ba su mu a baya ba, shugabannin wannan foundation wallahi ba a mu a baya ba, addu'a ake mana da fatan alkhairi.
Allah ya kiyaye, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi albarka. Haka dai za ka yi ta gani maganganu ne ga sunan daga wurin iyaye da kakanni da hatta ƙananan yara.
Gaskiya wannan abu bai mana daɗi ba, musamman mu 'yan kasuwa masu ƙananan ƙarfi. Arziki ne kuma tawaya ne haka na tunda dole talakawa suna buƙatar sauƙi a rayuwa, yanda su ma za su samu su yi kasuwancin su yanda ya kamata, ko ba gaskiya ba? To amma gaskiya wannan abun bai mana daɗi ba, ya kamata a ringa tausayawa ƙananun 'yan kasuwa da ƙananun talakawa haka, wanda su ma suna son su ɗan yi tafiye-tafiyen nan domin su yi wani siyayyan su. Wannan ƙarin zai sa abubuwa duk su zo su taɓarɓare, ga tsadar rayuwa, ga shi halin da ake ciki yanzu, abubuwan dai gaskiya ba daɗi.
Wallahi wannan dai yanayi da aka shiga, a ce wai kuma duk yanayin da bayi suke ciki ana ta fama da wahalar nan na rayuwa da tsadar rayuwa, kuma a ce shi ma fasfot ɗin a ce an ƙara mai kuɗi kenan, shi talaka ba inda za shi, dole ya zauna a ƙasa Najeriya kenan. Wa'yan Saudiyan nan ma talaka yanzu tana so tafi ƙarfin shi. A ce daga 50,000 abu ya yi tsalle lokaci guda ya tafi 100,000. Ba tausayi ba tausayawa a wannan yanayi da ake ciki. A matsayin mu na malaman makaranta an ce an mai da fasfot 100,000. To yanzu fi sabilillahi nawa ne salarin ka, nawa ne kuma za ka ɗauka haka yi fasfot kenan? Kai shi kenan a haka rayuwa za ta yi ta tafiya. Yanzu dan Allah dan Annabi a duba, a duba, a duba wajen bayan Allah, ana wahala a cikin wannan ƙasa tamu, a duba yanayi dan Allah a gyara mana. Gaskiya mu ba mu yarda da wannan ƙari da aka yi ba na fasfot. Dan Allah in masu kuɗin su za su iya sai a duba, akwai kuma masu ƙaramin ƙarfi fi sabilillahi. Ina fata dai da a duba wannan lamari namu. Da Allah shugaban ƙasa muna roƙonka, yadda Allah ya yi maka wannan arziki ka samu ka haye da kuma ƙoƙari irin na talaka su suka dangwala maka suka zaɓe ka, dan Allah dan Annabi ka duba wannan lamari.